Da kuka kwana a farko, ya kun ka zauna wurin?
Haka nan muke zaunan dai, muna raban dai, muna ba su haƙuri, muna dai raban, muna ba ta haƙuri. Yanzu har ta kai ga ta koro mu nan muka rayuwar mu da ni da 'yan ɗiyan ga.
Ana nan zuwa rasuwar mijinki?
Yau kwanan shi 15.
Kenan baki ma ta?
Ina, kwana ne ɗaya da rasuwa na fara hita da abinci. Babu.
Kwana ɗai?
Kwanan shi guda wallahi na fara hita saboda babu abincin.
Labarin wannan dattijuwa tare da 'ya'yanta uku labari ne mai matuƙar tayar da hankali, ban tsoro da kuma ban tausayi, musamman a wannan yanayi da suke ciki na halin ha'ula'i. A wannan wuri da suke zaune, nan ne a halin yanzu suke gudanar da kusan in ce rayuwarsu. 'Yar asalinta 'yar Kano ce, inda ta zo a jihar Zamfara ta auri baban waɗannan yara, wanda saboda tsabar talauci da suke fama da shi, mijin nata ya kamu da wata rashin lafiya, wanda sai da an waye gari naman jiki ne ya kama zuganyewa, ya ruɓe yana zuba ga ƙasa, wanda bayan kai shi asibiti rashin abun yi yasa aka dawo da shi gida ana ci gaba da jinya tai, wanda sannu-sannu har ya koma ga Allah Subhanahu wa ta'ala bayan an ƙira ƙafa ta ɗaya kuma jikin nashi duk ya ruɓe har ya rasu, wanda duk dududu ba a yi kwanaki 10 sha wani abu da rasuwarsa kenan ne. Gidan da suke haya an ka koro su, wanda hakan ne yasa suka zo suna rayuwa a wannan wuri a da muke gani. Kasancewar ba su da abun da za su biya kuɗin haya. Kamar yadda muka ta faɗa da bakinta, waɗannan 'ya'ya nata ba su zuwa makarantar Arabiya, ballantana a yi maganar a makarantar boko. Suna rayuwa ne cikin tashin hankali da ban tsoro, wanda babban ɗan mijin nata shi kai ne kusan in ce shi ke taimakon rayuwarsu, kamar yadda ta faɗa muna da bakinta. Shi ma kwatsam wata rana 'yan bindiga suka halbe shi a lokacin da ya hita domin a neman abinci a wannan unguwa tasu ta Tsunami da ke Gusau, jihar Zamfara, wanda akan haka ne yasa suka ƙara shiga cikin wani mawuyacin hali a na rayuwa, wanda yanzu haka maganar da aka yi wurin da za su kwana ma ba su da shiya. A kullum sai dai su koma can su laɓe, su koma can su laɓe. Wanda mun zaunta da ita ta ba mu labarin irin mawuyacin halin da take rayuwa a halin yanzu, wanda duk da ta samu gida ko in ce ɗaki wanda za su rinƙa biya naira 30,000 domin su rinƙa kwana da ita da ɗiyanta a duk shekara. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun kai da wannan baiwa Allah a wannan unguwa tasu ta Tsunami da ke Gusau, jihar Zamfara.
Sunana Hauwa'u.
Shekarun ki nawa, mama?
Shekaru na 60.
Waɗannan yaran ya kuke da su ba?
Yarana ne.
To ga kuna gan ku a ƙarƙashin wannan bedi ɗauke da kaya, ga tabarma, ga hilo, kuma ga wata jikka nan ta kaya gehen ku. Me kuka yi a nan?
Abin da muke yi, gidan da muke haya ne an ka koro mu da wa'annan marayu. Allah yi ma babansu rasuwa kwanan nan, yau kwanan shi 15 da rasuwa. Ko can tun kan ya rasu ana biyan mu kuɗi, ba mu da kuɗin haya, ba mu da na abinci.
Mama.
Na'am.
Shi mahaifinsu, shi an mijinki na farko?
A'a.
Daga baya kin ka aure
Daga baya na aure shi.
To ku 'yan asalin nan ne ko asalin ina ne?
Ni a asalin Kano ce da farko. Allah kuma ya kawo ni nan. Na ga mahaifinsu na aure shi. Allah ya kawo ni nan.
To babansu ya an kai rasu?
Babansu asali daga tuntuɓe. Allah ya saukan mai da jarabawa. Tun yana jinya, tun yana jinya, har ƙafa ta zuganye cikin gida. Har ƙafa ta zuganye cikin gida.
Ba shi da lahiya, ya kama rashin lafiya, babu abin da za a kai shi asibiti, ba mu da abinci, ga kuɗin haya muna biya kuma babu kuɗi. Allah Ubangiji da ya saukan mai da wannan lalura, kafa ta riga ta dai fara lalacewa, mun ka samu wani bawan Allah ya taimaka ya ce a kai mana shi asibiti. An ka ɗauke shi an ka kai shi asibiti da wani yaro nashi, kama Allah an shi rayuwa ta to shi ma ɗan ɗan nashi barayi sun harbe shi. Ɗan ɗan nashi mai taimakon barayi sun harbe. To shi ne an ka dawo da shi gida, kuma dai an ka zauna dai, kuma rashin lahiya ta dawo. Ba mu da abin da za mu ci, ga kuɗin haya ana biyan mu dai yana nan dai, ga ciwo, ga babu abinci, babu kuɗin da za a kai shi asibiti. To lokaci dai da yayi nan dai kuma Allah ya anshi abu nai, ya banne da wa'an ga yaran, shine nake neman.
A mama, wannan ne na farkon shekara ta nawa?
Wannan zai 15.
Wannan hana bayanki?
Wannan shekarar shi 10.
Wanga ha?
Wannan shekarar shi 9.
9. Shi a ɗa autanki ko?
Eh, shi ne ɗan autana.
Ya magana karatunsu?
Babu.
Da suna zuwa ne, yanzu an ba su zuwa ko koya?
Da na sa su boko, sun fara zuwa da arabi. Sai an kai wani hutu da an kai, suna dai zuwa dai da farko dai tun ina ba su yan kuɗin DPT, yan kuɗin menene. Yanzu dai ƙura ta kai bango, babu. To tun suna zuwa da kayan bokon da kuɗin basun, babu dai, babu dai, ba su arabi, ba su boko, yanzu ba inda suka zuwa.
To ya kuka samu abincin da kun ci?
Abinci wa ka bamu? Babu, sai Allah, ba mu da abinci.
To tun da na ga ku ɗauke da kaya, can inda kuka kwana a farko, ya kun ka zauna wurin?
Haka nan muke zaunan dai, muna raban dai, muna ba su haƙuri, muna dai raban, muna ba ta haƙuri, yanzu har ta kai ga ta koro mu. Nan muka rayuwar mu da ni da 'yan ɗiyan ga, nan muke rayuwa.
Ba kun samu wani ɗaki ne inda da za ku zauna, ko kuma in ce shi mijinki bai da wasu manyan ɗaya?
Babu, ɗan guda ne, kuma barayi sun ka harbe shi.
Tun yaushe?
Yau shekarar shi 2 kenan.
Sun ka halbe shi?
Eh, sun ka harbe shi.
Wurin mi sun ka halbe shi?
Ya tafi gadi, za yana wurin gadi. Shi ne dama mai ɗan taimaka ma uban hima ya ce yan mana mu ci.
Wacce unguwa sun ka halbe shi?
Wannan unguwar ta Tsunami na an ka harbe shi, ƙofar gidanai, kaɗan da ƙofar gidanai na an ka harbe shi.
To yanzu kun samu wani wuri inda za ku zauna kila a cikin nan unguwar?
Ba mu samu ba, babu.
Ma'ana akwai ɗakin da kila idan za ku iya biyan kuɗin haya yadda ku zauna wurin?
Eh, akwai, mun samu.
To nawa sun ka ci za ku biya?
30,000 za mu biya ta kuɗin shekara guda.
Ok, za ku biya kuɗin shekara guda ku zauna.
Eh, 30,000 za a biya ta, eh.
Za a biya a zauna.
Eh.
To akwai abin da ya kahin wannan ku shiga cikin wannan matsalar, akwai wani kasuwanci da kinka iya?
Eh.
Wani kasuwanci ne?
Sana'a ga haka ta kayan mata ina yi. Kuma ina samu in dan hada haka, in kai nan ƙauyuka, in kai nan ƙauyuka. Yanzu da ƙauyukan ta kiya ina yi, ina zuwa kasuwa, ina kaiwa, ina sarar da abuna, ina dawowa, in dan samu in dan ba yara abinci.
To baya ga ita, wacce sana'a kin kai kuma iya?
Ina sana'ar haka siye da siyarwa, in yan kayayyaki haka in sassau ina siyarwa, yan robobi haka ina sassaruwa, ina dan sissiyarwa.
To yanzu tun da su waɗannan ɗaya naki ba su zuwa makaranta, kina so su kuma su ci gaba da karatu?
Ina ko so.
Ƙwarai ko?
Ina so, ina neman tallafi wanda Allah ya hore ma a taimako mana, muna buƙatar taimakon gaggawa.
Yanzu ga wani idan ya gan ku, ko in ce kwanan nan zai rasuwan mijinki?
Yau kwanan shi 15.
Kenan baki ma ta
Ina kwana ne ɗaya da rasuwa na fara hita da abinci babu.
Kwana ɗai?
Kwanan shi guda wallahi na fara hita saboda babu abincin.
Subhanallah. A wani zai ga wanga bidiyo ya so ya taimake ku, wace unguwa yanzu kuke ƙarƙashin wannan bedi?
Unguwar Ɗan Baba Tsunami.
Kina da asusun ajiya ta banki?
Ba ni da.
To kina da ɗaya, ƙila waccan ɗayar taki tana da asusun ajiya na banki?
Eh.
Wannan ita ce sunanta Hibbatu Aliyu ko?
Eh.
Wannan ita ce account number inda kin gaba.
Insha Allahu.
A number ita ce 25 71 23 14 36.
Insha Allahu.
Bari in ƙara karantawa.
To.
25 71 23 14 36.
Eh.
Zenith Bank ko?
Eh.
Sunan da a liƙe ga wannan account number ɗin shine Hibbatu Aliyu.
Eh.
A wani kira zaki ga al'umma, duk wanda ya ga wanga bidiyo ya taimaka ta hanyar samun maki wurin da zaki zauna, ƙila biyan kuɗin haya ko matara kama da haka, ko kuma sanya 'ya'yanki makaranta, ko kuma wani abu da zai taimaka maki a ke kasuwanci?
Ina kira ga duk kullum musulmin Allah wanda ya ga wannan abu, ina neman ɗoki a taimaka mani, walau abinci, walau muhalli, walau abin da zan biya haya, walau wanda zai sa 'ya'yana makaranta. Ina neman wanga taimako alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To muna godiya.
Na neman ɗoki.
Da Allah sa dace.
Na farko suna na Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Dan Sula Mastajan yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma chairman, ga waɗannan bayan Allah ka gani ƙarƙashin wannan bedi, a ka ji dai duk irin masihun da sun ka fuskanta baya, ita mijinta rashi da yunwa da kuma rashin lahiya da baƙin talauci ya sa mijinta ya rasu. Sannan kuma ga ɗiyanta duk waɗanda ya kamata a ce da wanga da wanga kusa ma za ka a ce suna sakandare, amma ba su arabiya, ba su boko, ba wurin kwana, ba abincin da za su ci. Ya kaga al'amarin, kuma ya za ka kira ga al'umma na a shigo domin taimako irin waɗannan bayan Allah?
Kusan ala kulli halin addu'ar malam bata wuce amin ba. Mu abin da namu matsayinmu na ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara, kira muke ga ainihin maƙwabta na cikin gari musamman, da kuma ainihin na local government da na jiha da kuma na ƙasa baki ɗaya da kuma na duniya, bisa ga irin wannan ibtila'i da mutane suke ciki, ya kamata ga mutanen jihar Zamfara a tsaya a yi wata gidauniya a jihar Zamfara. Na biyu, kamar halin da wannan mutane suke ciki, ya kamata masu kuɗin garin Gusau su kalli halin da suke kanco kam, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, ya kamata su bi halin da wannan mutane suke ciki don su ba su agaji na gaggawa, saboda magana ta tsakani da Allah suna cikin ibtila'i. Musamman ka dibi ta mahaifiyar wayannan yara, irin ta koma sakelatu, ta hita daga cikin hayyacinta na mutum, ta koma wata kala wadda yake in kana da tausayi da imani ka haɗu da ba sai ta ce ma komi ba, ya kamata ka kai ta gidanka, ka zaunar da ita, ka ba ta abinci, ka ba ta sutura, ka ba ta wurin zama. Yau duk gidajen gada muke nan cikin garin Gusau akwai mai kuɗin da adda gida 100, amma babu wani wuri guda da mun ji an ce wani mutum ya ware wanda ya ka tallafa ma irin wanga mutane, a ce ko da mace biyar ce a ba su ɗaki guda. So bisa ga haka, ga matsala ta rashin lahiya, mun dan samu labari kwanan ba emergency mu zo mu kawo matsala ta gaggawa, ɗauki ta gaggawa. Muna kan hanya an kace Allah mai gidan rasuwa akan bakin talauci da musifar talauci, babu abinci, ba magani, ba mataimaki, su kun babu yadda za su yi. Kana yanzu haka halin da ake ciki, tana cikin me aka cewa?
Takaba.
Takaba. Wanda yake takaba a addinance ana son mutum ya samu natsuwa. Ina natsuwa? Babu abinci, babu wurin zama, ba wani mai taimako, ba wani mai bada shara mai kyau, ba wata magana mai daɗi. Ta shiga cikin wani hali, ta mamance ta kabat, saboda ganin take ita ma kanta kamar bakin ramin take. Secondly, ga ɗaya ƙanana, su kansu ɗayan, mu dibi halin da rayuwar mu suka ciki, babu karatun arabiya, ba na boko, akan talauci. Ga kaya, ga tabar makwanci an ɗauko shinginde ce za su kwana. Yau duk wanda zai wulga wurin gai wuce dole ya gansu kuma ya san suna nan, amma an rasa mutum guda zai zo ce wani hali kuke ciki.
So muna kira ga mutanen duniya da mutanen jihar Zamfara, mu hito mu ji tsoron Allah. Duk yadda Allah ya bamu, ba da ita agaji inda ya kamata mu ba da agaji, mu ba da gudunmuwa inda ake buƙatar gudunmuwa. Wanda duk gulbi ya ciwo, ko da kaifin takobi an ka miƙa zai riƙa. Mu taimaki wannan yarinya da karatunsu da ɗan abincin za su je sutura su, su ma su zama mutanen kirki, su shigo cikin rayuwa mai kyau, kada su tarwatse rayuwar ta lalace ta salwanta. Akwai mutum guda mai kuɗi a cikin garin Gusau wanda karatun ɗanai guda, kuɗin da ya biya na karatun ɗanai guda, yana ciyar da duk ga mutane, yana ɗauke duk lalurorin ga mutane, yana samun musu da wurin zama. Amma babu ina za mu sa kanmu, ina za mu tsinci rayuwarmu? Dukkan abin da mutum ya bayar duniya, wallahi shi an nashi. Abin da kai taimako gare shi an naka. Wanda ka ci wannan ka ci ma cikin ka, kuma za ka mutu ka bar duk abin da ka tara, ka bar ma ɗiyanka, ɗiyanka su walakanta, ba san da kai ka biɗe su ba, su lalata abin, kuma ka tai lahira a tambaye ka. Bisa ga haka muna godiya ga mutanen jihar Zamfara da sun ka fara dawowa cikin hayyacinsu, sun ka fara dawowa cikin hankalinsu, sun ka fara ba da gudunmuwa, kuma Allah ya saka musu da alheri, da kuma ƙasashen duniya da ƙasa Najeriya da ake ba mu gudunmuwa, Allah ya saka musu da alheri. Kana dukkan mai neman mu a jihar Zamfara don ya kawo koken shi, muna Kambar Plaza, kusa da Yar Dole, a gaban Jari Bola, gehen gidan gwamnatin jihar Zamfara, ko kuma a nomba waya tamu 08132494755. Masu kallon mu ma assalam, muna godiya da gudunmuwa da kuke ba talakan jihar Zamfara. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.